Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 44. Isowarsu sai Aisha ta rikice da kuka domin ta san yau ba ta kwana ko ina sai gidan Abu Sufyan. Ta riƙe hannayen Ummi cikin kuka ta ce, "Please Ummi naki." Tukwarana, ki yi haƙuri, haka Allah ya so. Kuma alƙawarinsa ne ya cika. Domin ke amana Abu ne, don haka ki daina kuka. Kuma Maryama ba ta da matsala, ‘'yar uwarki ce, jinin ki ce, ba za mata cutar da ke ba, kamar yadda na san ke ma ba za ki cutar da ita ba. Ni dai roƙona da ke shine, ki yi masa biyayya bakin iyawarki, banda rashin kunya, domin mijinki ne. Aljanna kina ƙasan ƙafarsa. Don haka ita ma Maryama ki martaba ta a matsayinta na yayarki kuma uwar gida a gare ki. Sosai Ummi ta yi mata nasiha tare da nusar da ita zamantakewa irin na aure. Haƙuri ya fi yawa a cikinsa. Kukan da ta yi ya sa Ummi dakatawa, ta rungume ta ta yi aikin rarrashi. Haƙiƙa jikinta ya yi sanyi. Fargaba yadda Abu Sufyan zai iya kwana ɗakinta alhalin Maryama na gidan. Da ta tuna hakan sai hawaye. Dama tun da aka ɗaura auren Abbi ya mallaka musu ɗaya daga cikin gidajensa uku. Dama tun da aka ɗaura auren Abi ya mallaka musu ɗaya daga cikin gidajensa. Three flats ne ɗakinsa. Ɗaya Ayusha, ɗaya Maryama, ɗayan kuma Ruƙayya. Domin a nan za a bar ta saboda karatunta. Idan ta kammala sai zai wuce da ita inda yake aiki. Abba ya sanya masu decoration sun gyara gidajen tsaf. An zuba musu komai iri ɗaya, sai dai bambancin colors. Ummi da Ammi su ma sun Ummi da Ammi kuma sun ƙayata gidajen da kayan kicin na gani na faɗa. Kuma komai za a yi da Maryama ake haɗawa, saboda ita ma kamar yanzu ake bikinta wanda ba su yi ba a can baya. Bayan sallah azahar Maryamu ta wuce gida, yayin da idan an sallaci isha'i su kuma za a kai su. Zayyad abokanansa uku sun zo domin taya shi murna. Haka su ne za su raka shi ɗaki, sannan kuma ya samu hutu. Sannan kuma ya samu hutu na sati 2 a wurin aikinsa. Abu Sufyan kuwa Muhammad da Ayuba ne abokanan da za su raka shi, kuma kwanaki 4 ya rage masa ya koma makaranta domin zana final exam nasa. Daman zuwan ba shirye masa ba. An shirya su cikin lafaya mai laushi sai ƙamshi suke fitarwa. Abi da Ammi suka ƙara yi musu nasiha. Haka wasu cikin dangi su ma sun tofa albarkacin bakinsu, wanda duk jigon nasihar shine dai su yi haƙuri da juna. Ummi kasa magana ta yi saboda kukan da Aisha ke yi, sai kawai ta bar wurin tana goge hawaye. Rungume da ita Ammi ta iso wurin motar da za ta ɗauke su. Ammi, wallahi ba laifina a ciki. Allah Abba ne ya kafe a kai. Na ce masa ba na son zaman kishi da ita, wallahi na rantse miki ba na so. Cikin dishashewar murya take magana. Sai da Ammi ta zaunar da ita sannan ta ce, Ayusha, Maryam ba kishi yake ba ce, ‘yar uwa ke ce, kuma haka Allah ya rubuto miki. Don haka ki yi ta gode masa, shi yafi, ba son butulce masa ba. Allah ya tabbatar da alkhairi a rayuwarku baki ɗaya. Ci gaba da kukan te kawai ba tare da ta samu dama amsa addu'ar ba. A haka Ayuba ya ja su tana ta kuka. Ƙanwar abunta ne ke rarrashinta, yayin da Rukayya kam tuni ta yi shiru, domin ba wanda ta wahalar wurin rarrashinta. Direct part ɗin Maryama aka kai su domin ba ta girma. Sun same ta zaune cikin kwalliya mai burgewa. Tana feeding Abulkairi. To Maryama, ga dai amanar ƙannenki nan mun danƙa miki. Muna fatan Allah ya taya ki riƙo. Sai ku yi ta haƙuri da juna domin zaman tare ya gaji haka. Zo mu zauna ne kuma zo mu saɓa. Allah ya kaɗe fitinan mutum da aljan. Amin, mutanen falon suka amsa. Ƙanwar daɗin Zayyad kenan, Hajiya Farida, ta yi musu nasiha a taƙaice. Jikin Maryamu sai rawa yake yi, cikin juriya ta buɗe baki ta amsa. Amin mama, mun gode. Daga nan ta soma kwararo addu'o'i cikin harshen Larabci. Lamarin da ya shayar da Ayusha mamaki, don ba ta taɓa tunanin haka Maryamu ke da sani ta fannin addini ba. Bayan ta kai aya ta nemi kowa ya karanta suratul Ikhlasi, Falaki da Nasi ƙafa uku uku. Sannan aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati 10 suka shafa. Ta miƙe cike da kuzari ta ɗauko turare guda biyu masu ƙamshi da tsada. Ta lalubi hannun Ayusha ta saka mata, haka ta yi wa Ruƙayya. Sun gode sosai ɗiyar albarka. Hajiya Farida ta ce. Daga nan suka miƙe cike da jinjina mata, suka yi matuƙar burge ta. Sannan daga nan suka miƙe cike da jinjina mata, kuma ta yi matuƙar burge su, musamman jarumtar da ta nuna. Part ɗin Ayusha suka nufa domin ita ce babba. Bayan ta mata nasiha irin ta al'ada.
Sai suka sada Rukayya da fat ɗinta. Ita ma daga nasihar suka fito. Ayuba ya ja su zuwa gida suka baro su cike da kaɗaici. Da kuka na magani, lallai da ya isa yi ma Ayusha, domin tun tana yi da hawaye har hawayen ya kafe, ta koma kukan zuci wanda ya fi na fili ciwo. Da sallama suka shigo falon, tana kwance saman kushin. Ta amsa can ƙasan maƙoshi, san ba su jiyo ta ba. Samun wuri suka yi suka zauna, ganin kamar bacci take yi. Sai Abu Sufyan ya yi nufin tashinta, Ayuba ya dakatar da shi. Ayuba ya dakatar da shi. Aka suka yi musu nasiha tare da addu'ar samun ɗorewar zaman lafiya tare da haɗin kai. Duk tana jin su, tashi ne da ba ta yi niyya ba. Bayan sun tafi sai ya iso zuwa kujerar da take kwance. Ya janye rufar da ta yi wa fuskanta. Ta buɗe idanuwa wanda suka canza kalo. Tashi ki ci abinci. Ya ce da ita cikin tsare gida. Na ƙoshi. Hannunta ya kama ya zauna ya yi ƙasa da murya. My little, ashe so kan koma ƙiyayya? Miƙewa ta yi ba tare da ta amsa ba. Ta nufi bedroom, jiri na ɗibar ta. Bayan ta ya bi da kallo cikin rashin daɗi. Cikin rashin jin daɗi. Cikin ledojin da suka shigo da shi ya ɗauki biyu ya saka ɗaya a freezer, ɗayan kuma ya kai kicin. Ya dawo ya ɗauki ragowar ya fice zuwa side ɗin Maryama. Yana sanyo kai duhu ya yi masa maraba. Da hasken torchlight na waya ya yi amfani. Hango ta saman kushin ta cure jikinta kamar mai jin sanyi. Tausayin ta ya kuma daren masa wanda ba don ya yi ta maza ba, tabbas da ya zub da hawaye. Isowa gabanta ya ajiye kayan hannunsa. Ya zauna tare da miƙa hannu ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Cikin firgita take cewa, "Ina son Hamma, ba zan iya rabuwa da kai ba, don Allah kada ka." Rufe mata baki da nasa ganin ta tsorata. Ajiyar zuciya ta sauke a hanzarce. Ta ƙanƙame shi sai ta fahimci shi ɗin ne a tare da ita. Kisan nata yake cikin sauri-sauri har ta soma maida masa da martani. Sai ta tuno da Ayusha, ai kam ta ƙwace jikinta ta koma saman kushin. Dafe kansa ya cikin maida numfashi. "Sako na baki abinci domin na san baki ci komai ba." Ya umarce ta ba tare da ya kalle ta ba. Ba musu ta sauko ta zauna gabansa. Ya buɗe ledar kaza wacce ta ji kayan alatu sai ƙamshin daɗi take fitarwa. Zai suma bata ta riƙe masa hannu. "Lokacin Ayusha ne Hamma. Tafi ka bata kulawa, ka bar ni zuciyata da kaina. Ka bar ni zan ciyar da kaina. Ina roƙon ki don girman Allah ki bar ni na baki." Hamma ka yi da girman mahaliccinmu na haɗa ki fa Maryama. Sauke kai ƙasa ta yi, hawaye suka zubo mata. Ta ɗago cikin jan hanci ta ce, "Na baka damar Hamma, ciyar da Maryama amma na yau kaɗai, domin ni ma ba zan so cikin lokaci na ya zama an san ma wata ba." Murmushi ya furta, "Na gode alfaharin Hamma." Kawar da kai ta yi domin har cikin zuciyarta haushi yake bata, dannewa kawai take yi. Sai da ya tabbatar da ta ƙoshi sannan ya miƙa mata hannu, ta kama suka nufi bedroom. Yana tsaye ta gama shirin bacci ta haye gado ta kwanta rungume da Abulkairi. Addu'a ya tofa musu sannan ya nufi ƙofar fita. "Hamma na." Ta kira shi cikin rawar murya. Da hawaye ya zauna gefenta. "Na'am alfaharin Hamma. Dama zan tuna maka ne zancen da kace zaka sanar min ranar da zaka tafi ɗakin Little." "Me kenan?" "Dalilin yi min tambaya akan so da ƙauna." "O ki bari sai gobe tunda baki samu raka ni ba." "A'a Hamma, alƙawari fa kaya ne, ni dai ka sanar min." Numfashi ya sauke ya lalubo hannunta ya matse cikin nasa. Ya kira sunanta. Maryama, so da ƙauna a tare suke tafiya. Sai dai tausayi yakan haifar da ƙauna mai wuyar fassaruwa. Don haka Abu Sufyan yana son Ayusha tun bata san kanta ba, kuma har a yau yana yi mata so mai tarin yawa. Haka kuma yana tausayin Maryama tun a ranar da ya ji dalilin yi mata aure, sannan tausayin ne ya rikide zuwa ƙauna mai wuyar fassaruwa. Dalilin yi miki tambayar shine domin ki gane ina ƙaunarki mara misaltuwa. Amma amsar ki na cewa so ya fi ƙauna ƙarfi, wannan wrong ne. To sai da safe. A kula min da sista banda zalunci domin na san tausayinka ƙalilan ne a fagen. Ta ƙarasa zancen cikin murmushin yaƙe. Hancinta ya ja da ƙarfi ta saki ƙara. "Ka gani ko? Dole dai sai ka nuna halin naka na iya mugunta." Dariya ya sanya sosai. Ya ja bargo ya rufe kanta yana cewa, "Asuba ta gari." Tashi ya fice ba tare da ya amsa mata ba. Yana fita ta buɗe fuska cike da damuwa. Ta juya gefen dama ta kulle idanuwa. Tana mai jan sunan Allah Algafuru. Ai kam cikin ikon Allah ba jimawa bacci yayi gaba da ita. Abin da bata yi zato ba. Ayusha tana shiga ta zauna saman stool ta dafe kanta da ke sarawa. Ƙoƙi da cikin ta yi ne ya ankarar da ita yunwa da take ji. Shiru ta cikin tunanin abin da za ta ci.
Ta ɗauki mintoci 10 zaune sannan ta tashi domin dafa ruwan zafi domin shan tea. Ganin baya a falon yasa ta shiga kicin tana dafawa. Ganin baya a falon yasa ta shiga kicin tana dafa bango domin jirin da ke damunta har da yunwa. Rabanta da cin abinci yadda ya kamata tun da aka ɗaura musu aure. Haka yau kafin a kawo su ba yadda Ami bata yi da ita ba akan ta ci abinci, amma ta ƙi cin komai. Ledar da ya ajiye ta buɗe, kaza ce da wani roba mai kyau. Ta buɗe shi, dambun nama ne, ta lashe lips domin har yawunta ya tsinke. Shi ta ɗauka ta bar kazan nan. Ta buɗe freezer ta ɗauko ƙaramin robar yogurt da na ruwa. Ta koma ɗaki ta murzake ta zauna saman rug. Duka ta cinye dambun, ta sha yogurt rabi, ta kora da ruwa. Ta yi hamdala ta ɗan kishingiɗa. Some minutes jin bacci na son kama ta. Sai ta nufi toilet ta yi brush tare da ɗoro alwala. Ta zauna bakin gado ta janyo bedside drawer ɗin. Duk da ta san ba za ta samu abin da take buƙata ba. Amma bisa mamakinta sai ga kalolin sweet kimanin four bags kuma irin wanda take so. Murmushi ta saki wani tun soma hada-hadar bikin rabanta da yin sa sai ko yanzu. Ta buɗe mai ɗauke da hoton strawberry ta ɓare biyu. Ta watsa a baki ta lumshe idanuwa ta ce, "Allah ya saka Maryama da alkhairi. Tana son Ayusha tsakani da Allah. Don haka Ayusha za ta zauna da ke bisa amana, kuma ba za ta taɓa barin hammanki ya san sirrinta ba. Har cikin ruhinta ta bar miki shi don ba ta buƙatar tarayya da shi sam." Tana gama faɗar haka ta rage hasken ɗakin ta kwanta bakinta ɗauke da addu'a. Gajiya da rashin samun isasshen bacci suka rufe ta. Ta gyara kwanciya, sanyin AC tare da iskan fanka na ratsa ta. Barci mai daɗi ya kwashe ta cike da nutsuwa. Abin da mafi akasarin amare ba sa samu kenan a daren farkonsa a gidan miji. Ko da Abu Sufyan ya dawo, ɗayan bedroom ɗin ya shige ya rage kayan jikinsa zuwa na bacci. Riga da wando masu laushi farare sol. Ya fito zuwa kicin. Leda kazar ya duba ya ga ta ɗauki mutuminta. Murmushi ya saki mai sauti ya ce, "Da alamu a dambun nama za a iya zuba wa Little abin mutuwa, saboda da ƙaunar da take masa har yayi yawa." Kazar ya ɗiba ya adana sauran, ya haɗo da Coke ya dawo falo ya kunna TV. Lokacin ƙarfe 10:30 na dare, a sanne yake cin kazar tare da kallon. Ƙarfe 11:50 na dare ya kashe kallon tare da fitilun falon. Ya nufi ɗakin Ayusha. Yana murɗawa ya ji a kulle. Sai ya koma ɗakinsa ya kwanta cike da son mancewa da mace. Sai ya koma ɗakinsa ya kwanta cike da son kasancewa da mace. Haka ne ya ta juye-juye tsawon dare. Ganin lokacin na tafiya masa a banza sai ya ɗauro alwala ya gabatar da nafila raka'a huɗu. Ya zauna ya ta ambaton Allah har zuwa ƙarfe 3 lokacin bacci ya soma kama shi. Sai ya haye gado, ba jimawa sarkin sata ya sace shi. Washi gari ƙarfe 8 na safe Maryama ta kammala haɗa breakfast bayan ta shirya tare da yaronta. Sai ta kira waya Abu Sufyan ta ji a kashe. Hamma ango ba a jin garin. Ta farta hakan a hankali. Wayar Ayusha ta kira, bugu ɗaya ta ɗauka da sallama. Amsa mata ta yi. "Amarya, ki turo angon ki ya ɗaukar muku breakfast domin ina son leƙa school. Munira ta ce ana ta karatu ba mu." "Ok." Ta amsa tare da katse kiran. Rukayya ta kira Zayyad ya ɗauka. Ya gaishe ta cike da girmamawa. "Breakfast naku za ku amsa." "Ok, mun gode, ga nan zuwa yanzu." Ba jimawa Zayyad ya iso ya ɗauka. Ta fito falo saboda Abdulkairi ta hango Ayusha zaune saman dining tana fifita tea. "A'a, ya haka dai Little? Ke da nace ki turo shi ya ɗaukar muku. A'a, ya haka dai Little? Ke da nace ki turo shi ya ɗaukar muku sai kuma ki zauna a nan zaki karya?" "Bana karyawa da safe, ciki na ne ke min ciwo. To ina son shan magani shi yasa nace bari in sha tea ko kaɗan ne." "Ayya sani zai bari na ɗan lokaci ne." "To Allah ya sa. Amma na saba shan wuya, bari ma in na sha kayan zaƙi." Shiru Maryama ta domin ta gano ba abin da ya shiga tsakaninta da Abu Sufyan. Siririn tsaki ta ja. Aisha ta dube ta da alamun tambaya. "Kin yi wa Hamma rowa ko Little?" Tambayar ta zo mata a bazata. Sai ta daburce a take kunya ya ziyarce ta. Ta miƙe domin barin falon. "Ki dai ji tsoron Allah saboda aure ba abin wasa ba ne. Kuma in kin yi hakan domin ni ne, to biki burge ni ba, hasali ma haushi kika bani." Ba ta dai kula ta ba, ta fice da sauri, saboda ba ta jin za ta tsaya sauraron ta har ta karya mata zuciya, ta samu rauni wurin aiwatar da ƙudurinta. Duk da ta san ba abu ba ne mai kyau ƙudurin nata ke ɗauke da shi. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba.
Domin jin yadda wannan rayuwar aure za ta kasance. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.